Yanzu yanzu ne wasu gidajen labaran suka fara yaɗa jita-jitar mutuwar shugaban ƙasar na Najeriya ɗin, wanda kuka fi sani da Bola Ahmed Tinubu. Wanda har wasu gidajen labaran suka fara cewar shugaban ƙasar na Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu ya mutu a ƙasar London, sannan kuma an yi jana'izar sa, wanda hakan ya sa muka zo da ɗauke da wani sharhi a dangane da masu yaɗa wannan jita-jita. Sai dai ku biyo ni cikin wannan bidiyo domin ku ji gaskiyar batu da kuma halin da shugaban ƙasar na Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu ke ciki. Amma in har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, za mu so da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Muna godiya. Shugaban ƙasar dai na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gamu da wani iftila'i a can ƙasar London ɗin bayan ya je hutu, ma'ana dai bayan Najeriya ta samu ‘yanci, ma'ana bayan Najeriya ta samu shekaru 64 da samun ‘yanci, shugaban ƙasar na Najeriya ɗin ya yi bankwana da ƙasar tashi ya je London domin ya huta. Sai dai a can ne wani sabon bidiyon shi ya bayyana inda aka gan shi ana duba lafiyarsa a kwance a gadon asibiti. Wannan dalilin ya sa dubban 'yan Najeriya, ko na ce wasu daga cikin 'yan Najeriya ɗin, suka fara tabbatar da mutuwar tashi. Hakan ya sa mu kuma ku zo da sharhi akan cewar har yanzu dai shugaban ƙasar bai mutu ba, sai dai kuma yana can rai a hannun Allah. To sai dai wani sakataren shugaban ƙasar na Najeriya ɗin ya tabbatar da lafiyar Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma ya ce har yanzu hutawa yake yi, inda ya ƙara da cewa nan da wasu 'yan kwanaki zai dawo ƙasar ta Najeriya domin ya ci gaba da tafiyar da mulkinsa kamar yadda yake yi a kwanakin baya. Duk da cewa daga cikin al'ummar Najeriya wasu sun musanta wannan magana, sai dai kuma ganin fitar wani bidiyo da muka gan shi a jiya a shafin Dalatop News, hakan ya ɗauki hankalin al'umma da dama, ganin yadda shugaban ƙasar yake mammotsa jikin shi, ma'ana da exercise book, akan wani ƙaramin keke. Bidiyon ya ɗauki hankulan al'umma da dama, domin bidiyon dai an ɗauke shi ne kuma bidiyon ya yi tsayi kusan tsawon mintuna 5 ko ma fi, ma'ana dai kusan tsawon minti sakan 30 ko ma fiye da haka, ana ganin shugaban ƙasar yana mammotsa jikin shi. Hakan ya sa wasu 'yan Najeriya suka fara cewa wannan ma na kwancen ba wai Tinubu ba ne ba, kamar mu kenan. Sai dai kuma a zahirin gaskiya wannan dai Tinubu ɗin ne, ko sai dai mu ce fara samun lafiya yayi, ko kuma a ce ko kuma ta iya yiwa wannan bidiyon da aka fara yaɗawa a jiya to fa ya kasance tsohon bidiyo ne. Wannan dai shine sharhin da muka zo muku da shi, masu kallon mu da masu sauraron mu da kuma masu bibiyar mu cikin wannan kafa tamu mai albarka ta Kannywood Update. Sannan a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Daure ka danna subscribe ko ki danna subscribe, danna ƙararrawa, danna like akan wannan bidiyo, yi comment, yi share, domin dai ka ci gaba da samun labaran mu ko da yaushe. Muna godiya sosai matuƙa zahiri kana hayya da ziyartar wannan kafa ta mai albarka ta Kannywood Update.